الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine darasi na 21. Darasi na 21, muna cikin fasali na biyar, fasahatu lisanihi wa balaghatihi sallallahu alaihi wasallam, fusahar halsha annabi da kuma balaga ta zanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi karatu a cikin wannan fasali, muna ciki ba mu kai ƙarshe ba sai lokaci ya yi. Yanzu ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 18, 18 ga wata na huɗu na musulunci, hijira ta manzan rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na 10, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mu da jagoranci. Ci gaba, Mala ya ce wa Wa'ilu bin Hujurin, nan ne za mu tashi. Mala ya ce Wa'ilu bin Hujurin da kuma Wa'il ɗan Hujurin, wanda wannan Wa'il ɗan Hujurin, Mala ya ce ya ta raffalu alal aqyal, ya taraffalu yana nuna taƙama alal aqyal akan saraki. To wannan wasiƙoƙin bayanan da sun gabata, sai mala ya ce wa aina hadha min kitabihi li Anas, ya zaka hada wannan da littafin shi manzon rahama wanda ya rubuta ga Anas fi sadaqati al-mashhura, a cikin sha'anin zakka, wanda wannan bayani shahararre ne, ma tare da cewa wasu daga cikin malumma sun ce wannan ba ya faru ba ne da Anas ɗan Malik, an rubuta wannan ne ga Sayyidina Abubakar, wa huwa allazi kataba ilaihi, shine wanda an ka rubuta zuwa gare shi, ma'ana Sayyidina Abubakar shine an ka rubuta ma. Amma irin su Daraqutni suna ganin a'a, Anas ne ɗan Malik. Lamma kana kalamu ha'ula'i ala hadha al-haddi, malate sa'ilin da lamma kana sa'ilin da ya kasance kalamu ha'ula'i magana waɗancan mutane wanda mun ta ganin bayanansu, wanda an ta rubuta wasiƙoƙi zuwa gare su. Malati yayin da zancensu ya kasance ala hadha al-hadd akan wannan iyakanci, wa balaghatuhum da kuma balagarsu ala hadhan namati akan wannan tsari, kenan sa'ilin da kasance haka ne iyakacin zancensu, iyakar zancensu da kuma balagarsu akan wannan tsari, Mala ya ce sa'ilin da ya kasance haka, wa aktharu isti'malihim, da kuma yawan ayyukansu da suke yi da hadhihi al-alfaz, wannan lafuzza, sa'ilin da ya kasance haka ne, to ista'malaha ma'ahum, sai annabi ya riƙa amfani da irin wannan lafuzza nasu. In zai yi musu wasiƙa sai ya rubuta wasiƙa da irin harshen su, ba wai da irin harshen shi ba shi manzon rahama, a da irin yaran su da shi annabi yake rubuta musu wasiƙa. Li yubayyana lin-nas, domin annabi ya bayyana ga mutane ma nuzila ilayhi, abin an sabkar zuwa gare su. Wal yuhadditha, domin kuma ya tattauna da mutane, shine wal abin nan wal yuhadditha an-nas, domin ya yi magana da mutane bima ya alamuna, da abin da sun ka sani. Ya tashi musu magana, ya shi musu magana da iri yaran su da sun ka sani. Wa ka qawlihi ma ya ce ai kuma kamar zancen shi ne shi annabi fi hadisi atiyata abin atiyata sa'adi, zancen shi da yayi da wannan sahabi atiyatu sa'adi. Wani zance ne annabi ya da shi? Annabi ya ce fa inna yadal uliya, lalle hannu na sama, wa hiya almuntiyatu, hannu na sama shine mai basuwa, ita ce mai basuwa. Hannu na sama annabi ya ce hiya almuntiyatu, ita ce mai basuwa, ma'ana hannun sama shine mai basuwa. Wal yadu sufla, shi kuwa hannu na ƙasa, hiyal manqat, hiyal manqat shine mai karɓa. Kaga muntiya mai basuwa, manqat mai karɓa. Kaga wannan lafuzza ne nasu su abin nan wannan sahabin Banu Sa'ad. To haka annabi ya mai magana da wannan lafuzza. Faqala, sai wannan sahabin Atiyatu Sa'di sai ya ce fa kallamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi lughatina, ya ce sai annabi ya muna magana da lugganmu, ma'ana da iri yaranmu da shi annabi ya muna magana. Wa qawluhu, da kuma magana ta annabi da yi fi hadisi al-Amiri, a cikin hadisi na Amiri, hina sa'alahu, lokacin da shi wannan sahabi ya tambayi annabi. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sal anka. Kaga da yare nasu Quraysha ba haka yake ba, amma da harshen su abin nan Amiri, sai annabi ya ce mai sal anka. Ai kaga ainihin abin nan ma'anar sal anka kama ce ya tambaya da kanka. Allah rage wani abin nan, kama ce ya tambaya da kanka shine sal anka. Amma ba haka annabi yake nuhi ba, ma'ana abin da yake nuhi ai sal'an ma shi'ita, kai tambaya abin da kake so, ma'ana ka tambaya abin da kake so. Na'am, kai tambaya abin da kake so, ya tambaya. Wa hiya lughatu Bani Amir, kaga wannan lugha ce ta bani abin nan Banu Amir. Malat wa amma kalamuhu, amma magana shi annabi mu'tadu, wanda ya saba ta al'ada, magana wadda an san shi da ita, wa fasahatul ma'luma, da kuma fasaha ta annabi sananna wadda an san shi da wannan fasaha, wa jawami'u kalimihi, da kuma tarsassun kalmominsa. Magana guda ka kashe, magana guda sai a tattara littattafai da ita, magana guda kawai. Wancan na ƙarshe duk shi da ake rage duk na ƙarshe, eh. Magana guda sai a yi littattafai da ita. To mala ya ce magana wadda an sani ta annabi sananna, da kuma wa jawami'u kalimihi, da kuma tarsassun kalmominsa, wa hikamihi al-ma'thura, da kuma hikimomin annabi al-ma'thura wanda ake cira towa. Faqad allafa an-nasu fiha ad-dawawin, haƙiƙa mutane sun wallafa littattafai a cikin wannan hikima da kuma jawami'il kalim na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da kuma fusahar zantansa. Yace mutane sun wallafa littattafai akan wannan. Wa jumi'at fi alfaziha, an tattaro a cikin lafuzzanta, wa ma'aniha, da ma'anoninta, Al-kutub, duk an tattaro littattafai akan wannan. Kan mala ya ce jumi'at fil kutubi alfazuha wa ma'aniha, kenan a cikin littattafai an tattaro lafuzzanta da kuma ma'anoninta duka. Wa minha, daga cikin abubuwan da an ka wallafo a cikin littattafai, mala ce ma la yuwara fasahatan, akwai abin da fusaha ta zance ba za ta yi dabra-dabra ba da fasahar zance annabi. Ba wata fasahar zance wadda za ta yi dabra-dabra da fasahar zance annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yubara balagatan, ba wata balaga ta wani mai furucin magana wanda zai fito na fito da balagar zancen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Malace ka kaulihi, kuma kamar magana annabi ya ce almuslimuna takafa'u dima'uhum, su musulmi jininsu daidai yake. Shine almuslimuna takafa'u dima'uhum, musulmi jininsu daidai yake. Ma'ana idan musulmi ya kashe musulmi, to ba za a ce ai wanda ya kashe ƙimar shi ba ta kai gare shi, ai yaro ne ya kashe, ko mace ce ya kashe, ko tsoho ne ya kashe. A annafs bin nafs, ɗa ka kashe dole a kashe ka. To kamar misalin annabi yake yi kenan, shine musulmi jininsu daidai yake. Wa yas'a bi zimmatihim adanahum, zai tai da alƙawalinsu adanahum, wanda yake ƙasa gare su. Ma'ana ko da wanda matsayin shi bai kai ga matsayin suwana ba, to zai tai da alƙawalin taron musulmi. Misali, ku yi alƙawali ga wasu musulmi abin na wasu kahira amana na cewa ba za ku taɓe su ba. To ko da guda wani ɗaya daga cikin su wanda ake ganin matsayi ne bai kai da waɗancan ba, tun da hakun kai alƙawali da su, to shi ma duk ya shiga cikin wannan. Ba za a ce ai wannan bai kima ta ba ta kara ta kare a kashe shi. To haka misali musulmin da an kai rajajeniya da su, wanda sun kai wannan rajajeniya da su sun haɗu da shi, ba za ce ai bari mu kashe ka ba. A'a, ko da bai kai ga waɗancan ba, zai tai da alƙawalinsu. Mun gane ko? Kenan zai tai da alƙawalinsu wanda ko da daraja ta ba ta kai da tasu ba. Wahum yadun alaman siwahum, tsohon musulmi sun kasance yadun, kamar ƙarfi ne ko ce taro ne, alaman siwahum akan wanda ba su ba. Ma'ana suna iya haɗuwa su yaƙi kowane irin mutane. Kenan kaga sun zan ƙarhi, su ƙarhi ne akan wanda ba su ba. E, taron su yana iya yaƙan wanda ma bai kai gare su ba yawa, saboda su haɗin kai gare su abu guda ne. To su ƙarfi ne akan wanda ba su ba. Wa qawluhu, da kuma magana annabi da ya ce annasu ka asnanil munshid, mutane da kuke gani, annabi ya ce ka asnanil munshid, kamar haƙura asagu ne. Mana mutane tamka haƙura asagu ne, ɓangaren haddi duka haddi guda ne. Yanda za a yi ma wanda bai da aure idan ya yi zina an kama, yanda za a yi mai haddi, to komai gidan mutum inda bai da arme shi ma haka za a yi mishi. In jehewa ne akan haddi akan doka ta Allah da guda ne, ba bambanci. Da kuma magana shaharu annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana nan tare da wanda yake so. Wannan hadisai duka mala ya kawo mana muhallin shahid na ya bayyana muna fasahar zancen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da kuma cikar balaga da fasaha wanda a cikin magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mala ya kawo mana wannan hadisai dukkanin su, kowane hadisi guda kamar ana iya yin littattafai ma akan kowane hadisi guda cikin su. Ya tattaro jawami'il kalim. Da kuma zancen annabi da ce la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Annabi ya ce wala khaira, babu alkhairi, fi suhbati, a cikin yin abuta ga Man la yara laka, wanda baya gani gare ka, ma tara lahu, abin da kake gani gare shi. Wanda kake ganin wane yana da haƙƙi garan, bari in kiyaye mai mutunci ne, i kaza, i kaza, i kaza, kana tsara mutunci ne, kana kiyaye doka, ba za ka zalunce shi ba. To shi idan bai ganin wannan gare ka, bai ganin kima ka kenan, abin da kake dibi na haƙƙin shi gare ka, shi baya dibi wannan. To annabi ya ce babu alkhairi ga abuta da irin wannan. Kenan mai son kai ne, wanda shi baya dibin kan kowa da gashi, kawai shi matsayin shi shi ke dibi. To babu alkhairi ga abuta da irin wannan. Wa qawluhu, kuma da magana annabi da ya ce wan nasu ma'adinu, mutane tamkan ma'adinai ne. Wa ma halaka imru'un Arafa qadrahu, annabi ya ce mutum ba zai halaka ba matuƙar ya san matsayinsa, ya san darajar shi, ya san mutuncin kansa, to ba zai walakanta ba, zai halaka ba. Matuƙar ka kiyaye kima ka da mutuncinka da matsayinka, to ba za ka walakanta ba, za ka halaka ba. Shine wa ma halaka imru'un Arafa qadrahu, mutum ba zai halaka ba abin nan matuƙar ya san matsayinsa, ya san darajarsa, ya darajanta kansa. Aikan mutunci ne, wanda ya riƙe mutunci ne ba zai tozarta ba. Mutum shine ke zo mutunci ne har a walakanta shi. Iya riƙe mutunci ne gaga ba wanda ya sai tozartar da shi. Da kuma har zancen shi annabi ya ce al-mustasharu mu'taminun, duk wanda ake neman shawararsa to amintacce ne. Duk wanda kana iya zuwa wuri ne ka nemi shi baka shawara, ka amintu da shi, ko ba gaba? Saboda inda baka amintu da shi ba, ai da baka zuwa wuri ne ka nemi shawara. To duk wanda ake neman shawararsa to amintacce ne. Da kuma zancen shi annabi da ya ce wa huwa bil khiyari ma lam yatakallam. Wa huwa, shi mutum, bil khiyari, yana na akan zabi, ma lam yatakallam, matuƙar bai magana ba. Da kuma zancen shi da ya ce rahimallahu abdan, Allah shi rahama ga bawan da qala khairan, wanda ya faɗi alkhairi, fa ganima, ya samu riba. Allah shi rahama ga mutunan da ya faɗi alkhairi ya samu riba. Kenan faɗa alkhairin shi sai ya jawo mai samu riba. To Allah shi rahama ga wannan mutum. Annabi ya ce au sakata, ko ya kame bakinsa, fasalima, sai kuɓuta. Eh, sai kuɓuta. Eh, na rigi-rigi ko mai wasa abin nan kukan Musa, ya ce in Musa ta ce miyau, kamar ta ce man sakata miyau salima. Wai ka ja kukan musoshi, wannan sufaye sun sani, da kukan musoshi da kukan kwaɗi da kukan kihaye da wani irin abubuwa ake kamai. Wai shi na haɗin sunayen wannan ƙwari, kasan dai ƙarya ta da hili. Shi Allah cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ce kowa da komai suna tasbihi ga Allah, amma walakin, sai dai, la tafqahuna tasbihahum, ku ba ku fahimta tasbihin su. To kaji in Musa ta yi kuka ga abin take cewa, wai in kare ya kuka ga abin da suke cewa. A gani anna ka san ƙarya ce tantagarya, Allah ya kare mu. To shi ne annabi ya ce au sakata fa salima. Dan na kawo wannan lafuzan ne na tuno da shi, saboda su ma lafuzan da ya kawo ne. In ta ce miyau, kamar ta ce man sakata miyau salima. Wai man sakata, wanda kayan bakin shi, salima, to ya kuɓuta. Wa qawluhu, da kun magana annabi da ya ce aslim taslam, ka musulunta za ka samu aminci. Wannan daga cikin wasiƙoƙi da annabi ya rubuta da Hirkal. Aslim taslim, ka musulunta za ka amintu. Wa aslim, ka musulunta, yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka sakamakonka kaso biyu. Wa inna ahabbakum ilayya, da kuma zance annabi da ce wa inna ahabbakum ilayya, lalle mafi soyuwa ku zuwa gare ni, wa aqrabakum minni majalisan, wanda kuma mazamninsa ya kusa gare ni, yawmal qiyama, ini na alqiyama, ahasinukum akhlaqan, su ne mafi Kyakkyawan ɗabi'a ku wanda sun kai kowa kyakkyawan ɗabi'a, to alƙiyama sun yi kusa da ni kuma sun yi soyuwa zuwa gare ni. Wal muwaddi'una akanafan, al muwaddi'una mana wannan ana misali ne ga waɗanda ba su ɗauki kansu wani abu saboda sauƙin lamarin su, mutane na tattaka su. To al muwaddi'una su ne akanafan, mana masu abin nan sauƙin abin nan gaɓoɓi, to haka suke daidai tattaka su ake yi, kamar wani karin magana ne. Allazina su ne waɗanda ya alafuna suke haɗa kawunan mutane, wa yulafuna ko mutane suke haɗa kai zuwa gare su, mutane suke haɗuwa zuwa gare su. Wa qawluhu, da kuma magana annabi da ya ce la'allahu ya yi shi kana ya kasance ya takallamu yana yin magana ne bima la ya'nihi, da abin da bai sha mai kai ba. Ya yi ya kasance yana yin magana ne da abin da bai sa mai kai ba. Wa ya bakhalu, kuma yana yin rewa bima la yughni, da abin da bai wadatar da shi. Wa qawlu, nan duka dai malai yana so ya kawo mana wannan gaɓoɓi ne masu karantar da mu cewa suna cike da balaga da kuma fasahar zance, wanda kuma idan an ka tattara kowane daga cikin kowace magana ana iya yi abin na a bayyana magunguna da yawa a cikinta. Kowane kenan jawami'il kalimu ya tattaro tarsassun magunguna, ya an kai sharhi, an kai tafsili kin abin, an kai bayani, to za a samu magunguna da yawa. Wa qawluhu, da kuma magana annabi da ya ce zulwa jahaini, ma abuci huska biyu, munafiki kenan, la yakunu inda Allah wajihan, a wurin Allah bai kasancewa mai daraja. Da kuma zancen annabi ya ce wa nahai abin nan wa nahayuhu kamar ya ce, da kuma hana annabi da yi da annabi, da kuma inda hana mutane, da kuma hanin shi annabi an ƙila wa ƙala, dan gane da hanin ƙila wa ƙala, mun dai gane ƙila wa ƙala, ƙila an ce ƙala ya ce, irin yanda ba abin nan irin mutum mai son bayani, mai son da ya ji magunguna, an ce kaza an ce kaza, mai son watsa labarai. To duka annabi ya hana wannan. Kaga mutum bai da aiki sai ya ɗauki maganar wani ya kai ma wancan, ya ɗauki maganar su wancan ya kai ma gahi nan dai. To shine malai ya ce wa nahayuhu, da kuma hanin shi annabi da yi an ƙila wa ƙala, dangane da faɗin ƙila wa ƙala, an ce ya ce. Wa kasarati su'al, da kuma yawata tambaya. Tambaya duk in ba mai amfanin ka bace a cikin addinin ka ko rayuwarka, to kar ka yawata tambaya. Wa ida'atil mal, da kuma bannar dukiya. Wa man'i, kuma annabi ya hana rewa, shine man'i hanawa. Wa hatin, da kuma roƙo. Kaga man'u hat, kaga kalmomi lafuzza ne takaitacce, amma kuma abin nan sun ƙunshi magunguna da yawa. Kaga wa man'i wa hat, da hanawa da kuma cewa a baka, hanawa da kuma roƙo. Wa huququl ummahat, da kuma bijire ma uwaye, ummahat uwaye mata. Dan galibi iyaye mata an hukunta musu, saboda ka san namiji in ka ce kamar shigantaka ya zamewa, ƙarshen ka cira ka sako ka. Amma galibi iyaye mata an yi musu huquba, galibi an yi musu huquba, shine wa huququl ummahat. Wa wa'dil banat, da kuma binne ɗiya mata. Duka wannan yana cikin abin da annabi ya hani. To duka wannan kaga tarsassun kalmomi na a cikin wannan hadisai. Mala ya ce wa qawluhu, da kuma gana annabi da ya ce ittaqillaha haytha ma kunta, kaji tsoron Allah haythu ma kunta, to inda ka kasance kaji tsoron Allah. Wa atbi'is sayyi'ata alhasana, mummuna aikin da kai ka biya mai da ayyukan kware ta muha, sai lalan aikin kware ta shahita. Wa khaliq abin nan wa khaliq annasa, ka ɗabi'anci mutane bi khuluqin hasanin, da kyakkyawar ɗabi'a. Da kuma zancen shi annabi ya ce wa khairul umuri awsatuha, mafi alkhair al'amura su ne tsakatsakin su. Kar ka abin da zai ya sha ƙarhin ka za ka matsa kanka, ka tsaka tsaki, shine mafi alkhairin al'amari. To kaga wannan cikin komi ana iya a sharhin bayani. Wa qawluhu, kuma da zancen shi da ya ce a habib habibaka haunan ma asa ay yakuna baghidaka yawman ma. Wannan yana cikin mukhtar hadith, yana cikin hadisan da Mukhtar hadis akwai hadisai da yawan da ifai ne ko? To da kuma zancen annabi da ya ce a habib habibaka, ka kaunaci masoyinka, haunan ma, ma ma'ana haunan ma, kamar ka ce a hankali a hankali ko dan sama sama, kar ka zure. Asa yayu ay yakuna ya kasance baghidaka maki gare ka yawman ma wani iri. Wa qawluhu, da kuma zancen shi da ya ce az-zulmu zulumatu yawmal qiyama, zalunci duffai ne ini na alqiyama. Kaga duk wannan kalmomi ne wanda suke cike da balaga. Wa qawluhu, da kuma zancen shi fi ba'di du'a'ihi, a cikin sashen addu'o'insa. Annabi ya ce Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik, ya Allah ina roƙonka rahama daga gare ka, tahdi biha qalbi, wadda za ta shirya da zuciyata, wa tajma'u biha amri, wadda za ta tattaro al'amurana gaba ɗai, wa talummu biha sha'afi, wadda kuma za ta tattaro abubuwan sun karraba daga gare ni, kenan ta tattara suri guda, wa tuslihu biha ghaibi, wadda ta sanadiyarta za ta gyara sha'anin abubuwan da suke sun ka ɓuya gare ni, duk wani abu da ya ɓuya gare ni, to ta sanadiyar wannan addu'a za zan sanadiyar gyara wannan abubuwar sun ka ɓuya gare ni. Wa tarfa'u biha shahidi, wanda ta sanadiyar wannan za ta ɗaukaka abubuwan da suke bayyane gare ni, abubuwa na bayyane su ƙara samun ɗaukaka. Wa tuzakki biha amali, wanda ta sanadiyar wannan zan samun tsarkaka ayyukana, aikina ya tsarkaka. Wa tulhimuni biha rushdi, wanda ta sanadiyyar ta zaka yi min ilhamin shirya. Wa taruddu biha ulfati, wanda ta sanadiyyar ta ya Allah za ta mai kasuwa gare ni, shine wa taruddu biha, za ta mai kasuwa ta sanadiyyar ta ulfi a haɗuwa ta, kenan haɗuwa za ta taro haɗuwa ta gaba ɗaya, za ta mai kadda haɗuwa ta. Wa ta'simuni biha min kulli su'in, wanda ta sanadiyar wannan za ta zama kariya gare ni min kulli su'in, dukkanin abubuwan da ke mummuna. To kaga wannan addu'a mala ya kawo ta domin abin da yayi istishhadi da ita na cewa ta kumshi balaga a cikin ta. Da kuma wannan addu'a da ya ce Allahumma inni as'aluka al-fawza inda al-qada, ya Allah ina roƙonka, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka al-fawza rabo inda al-qada a wurin yin hukunci. Mun gane ma'anar? Ya an ka hukunta an ce a ba a rarraba a ba suwa ne, to annabi ya ce ya Allah ka sanya ni cikin masu samun babban rabo, ka hukunta ni cikin wanda za su samu babban rabo. Mun gane ma'anar ko? Wa nuzula shuhada'i, da kuma gara ta shahidai. Mun gane gara, masabki na shahidai, eh kenan matsayi na shahidai. Wa aisha su'ada'i, da kuma rayuwar mutanen kirki. Wan nasara ala al'ada, da kuma samun cin nasara kan maƙiya. Kai malan sai ya dan takaita, ya ce ila ma rawathu kafatu, har zuwa ga abin da rawathu kafa, mutane masu yawa, jama'a mai yawa ta rawaito, anil kafa, daga mutane masu yawa. Mun gane? Eh, har zuwa zance wanda masu yawa sun karawaito daga masu yawa. Min maqamatihi, na tsayuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, muqamati tsayuwa tai annabi tsaye kawai idan yayi za a kwashi ilimi wannan wuri. Mun gane ma'anar na tsayuwa tai. Wa muhadarati, da kuma muhadararsa, wa khutbihi, da kuma khutubarsa, wa adiyatihi, da kuma addu'o'insa, da hudubinsa da addu'o'insa, wa makhatabatihi, da kuma magana shi da yake da mutane. Ana rawaito abubuwa da yawa na ilimi na hikimomi a cikin maganarsa. Wa uhudihi, da kuma alƙawallansa. Mimma la khilafa, cikin abubuwan da mala ya ce la khilaf, babu saɓani, annahu, cewa shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam nazala, ya hau, nan ba sabkowa ba, nazala wanda za su bayyana ma cewa ya hau, min zalika, daga wannan, Hikima da balaga ya hau martabatan, wata irin matsaya wadda la yuqasu biha ghayruhu, ba a kiyasta ta da wani shi, ba a ma kwatanta ta da wani ne a ce ai kamar wani, ai ka ya taka matsaya irin ta wani, babu wanda za a misalta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha fiha sabaqan, kuma ya tattaro rigaya, shine wa hadha biha abin nan sabaqan, ya tattaro rigaya, duk abin da ya rigaya to ya tattaro shi. La yuqdaru qadruhu, wanda ba a kaddara gwargwadonsa, a ce a kaddara gwargwadonsa, ba a ma iya lisa balantana ko kaddara gwargwadon shi ba a yi balantana a misalta. Shine wa haza fiha sabaqan, ya tattaro abubuwan gabata wanda la yuqdaru qadruhu, ba iya kaddara gwargwadonsa. Wa qad jumi'at min kalimatihi, haƙiƙa an tattaro daga magungunan manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, allati wadda lam yusbaq ilaiha, ba wanda ya riga shi zuwa gare ta. Kalmomin da an tattaro na manzon Rahama ba wani wanda ya riga shi akan wannan magunguna. Mun gane wanda za a cewa ai wani ma ya riga shi faɗi wannan, ba wani wanda ya riga shi da faɗi wannan. Wala qadara ahadun, babu wanda yake da ikon ayyuf raga, wanda zai zubo wannan hikimomi fi qalibihi, a cikin zuciyarsa, alaiha, fi qalibihi alaiha, a cikin zuciyar shi, a ce ya zuba irin wannan magunguna. Ba wani wanda za a cewa gashi ya zubo irin wannan magunguna cikin fadarsa, cikin zuciyar shi, zuciya ta a ce ya zuba irin wannan, babu shi. Ka qaulihi, kuma har ma ya ci gaba ya ce ka qaulihi, kan magana Annabi da ya ce hamiyal watis. Ma ma'ana hamiyal watis? Hamiya da yayi zafi, hamiyal watis, to nan Annabi tanda yake ne, tanda ta yi zahi, tanda ta yi zahi. Wannan karin magana ne, hili yaƙi ne ake kenan, huta ta kai huta, shine tanda ta yi zahi. Hamiyal Wasit, tanda ta yi zahi. To ai ga wannan akwai hikimomi, akwai balaga cikin wannan ko? Wani yare na sai wanda sun ka san shi. Da kuma zance Annabi ya ce wa mata hatfa anfihi. To wannan kalma, wannan yare da Annabi ne kawai ya hito, mata hatfa anfihi. Ka gane wannan? Ya mutu ne kawai saman gado, ba rashin lahiya ba hili ya kawai ya mutu haka nan kawai. Mutuwa ce kawai ya haka nan kawai. La yul abin nan, da kuma zance ne da ya ce la abin nan la yuldagu almu'minu min hujirin marrataini, mummuni abin cizo ba zai cishe shi ba a cikin rami guda so bi. Mummuni abin cizo ba zai cije shi ba a cikin rami guda har so biyu. Yanzu kana gina rami malam, ka sa hannunka an sare, kuma sai ƙara sa hannunka. To wannan kaga shi ma akwai balaga cikin wannan. Nan ba nan karin magana ne, kamar kai mu'amala da mutum da ya ci amanar ka, to kuma sai ka ce ka koma mai, a bar shi kawai, shi kenan abin da an kai ya isa. Ba sai ka canza sheda, ko ba haka ba? Mutum iya yau da daga so ɗaya kuma sai ka canza mai sheda. To duk yana cikin wannan karin magana. La yuldagul mu'minu min juhurin marrataini, mummuni abin cizo ba zai cije shi ba so bi cikin rami guda. Da kuma zancen shi da ya ce as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi. As-sa'idu mai samun babban rabo, mai samun cin nasara shine wanda an kai mai wa'azi da waninsa. To ga karin magana na Bahaushe, gani ga wani ya ishi wani jin tsoron ko. To gaba shine duka wannan dai karin magana. Kamal ya ce fi akhawatiha, a cikin ma ƴan uwan irin wannan magunguna kenan. Mun gane ma'anar? A cikin ƴan uwan irin wannan magana. La yudriku ma yudriku kai ma yudriku an-naziru al-ajabu, ma yudriku an-naziru, abin da mai kallo zai rizki al'ajabu, abin mamaki. Mai kallo ita zai kallo malam, to zai rizki abin ban mamaki. Fi mudamminha, a cikin abin nan dunkulalli wannan, a cikin tarsas, ko kuma ce a cikin mi da mutuwa, a cikin tattaro su ya kan magana abin ban mamaki ne. In dai za ka kallo to ya kan magana abin ban mamaki ne. Shine fi abin nan mudamminha, a cikin abin nan dunkulallen abubuwan, ko kuma cikin Yawa abin da ta kumsa, aiwa a cikin abin da ta kumsa irin wannan, in ka ce zaka kallo, to zaka kan ganin abin ban mamaki ne dangane da dukkan abin da irin wannan magunguna sun ka kumsa. Mala ya ce wa yadhhabu bihil fikru, alfikiru tunani, yazhabu zai tahiya, bihi a cikin wannan abin da zai bayyana wa gare ka na mu'jiza ta annabi ko na hikimin magana annabi sallam, fi adana hikima abin nan hikamihi, abin nan hikamiha, a cikin kaɗan daga cikin hikima annabi ma sai ta tayar da hankalinka, sai ta tayar da tunaninka. Mun gane ma'anar? Shine wa yadhhabu bihi, abin nan, wa yadhhabu bihi al-fikru fi adana hikamiha. Ga abin nan tunani zai tafiya a cikin kaɗan ne daga cikin hikima annabi sallam. Kan misali an kawo hikima kaɗai da ta bayyana wadda za a yi ma misali, sai ta yi da hankalinka mutum. Mun gane ma'anar? Eh, hankalinka ma sai ya gushe, ce lalle ai mun gane irin wannan dai abu ko? Eh, kamar misali yanzu kai ba ka taba tahiya wasu garuruwa ba misali, sai a ta ƙasashen Turai, tun ba a kai wa yanda ma kafital ba, sai ga hankalinka ma ya fara, ka fara rudewa. Kaga ba a kai ma yanda ba ban mamaki ba ko? Kaɗan ne ma ka fara rudewa, ta ina da. To shine mala ya ce kamar mai kallo zai rizki abin ban mamaki a cikin hikimomin zancen annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce kai wanda tunani zai tafi na mai tunani, tunanin mutum zai tafi akan yan kaɗan ma daga cikin kaɗan daga cikin hikimar annabi, idan aka ma bayani ta sai ta yi tunanin mutum. Mun dai gane ma'anar ko? Wa qad qala lahu ashabuhu, kai sahabban manzon rahama mahir sun ka faɗa gare shi. Haƙiƙa sahabban annabi sun faɗa gare shi, sun ce ma ra'ayna allazi huwa afsahu minka, ya manzon rahama, ba mu ga wani ɗaya ba wanda ke gare ka fusahan magana da hikiman magana, ba mu ga ɗaya ba. Faqala, sai annabi ya ce musu, wa ma yamna'uni, wato me ke hana haka? Ba ku tunani ku ga wa inna ma unzila alqur'anu bilisani, qur'ani wa an saukar da shi ne da harshe na, me ke hana haka? Eh, duk wanda Allah yake saukan mai wahayi, ai kuma ka san an kare. Ai yanzu misali wannan rahama ta Ubangiji ta alqur'ani da Allah sanar da musulmi, da ka tashi kana karanta alqur'ani a cikin waɗanda ba musulmi ba, wallahi hankalinsu tahiya yake here ne kake zato. To balantana Allah ya taimake ka iya fassara ta, ka iya tafsirin sa, ko cikin musulmin kuma sai ka za abin ban mamaki, sai ka za abin nune, ko ba haka ba? To shine manzon rahama yake karantar da su cewa me ke hana haka? Ba ku gana an sauka da alqur'ani da harshe na, lisanin arabiyyin mubin, harshe na larabci mabayyanin harshe. Wa qala maratan ukhra, wani lokaci ma annabi ya faɗa ya ce ana afsahul arbi, ni ne mafi fusahar larabbu, bai da anni min quraishin, tare da cewa ni kuma quraishi ne, shine bai da anni, tare da cewa wani min quraishi ne, cikin quraishi nake. Mun gane ma'anar? Wa nasha'atu, na tashi ne fi bani sa'adin, a cikin kabila ta bani sa'ad. Mal ya ce fa jumi'a lahu bidhalika sallallahu alaihi wasallam, ta sanadiyar tashi annabi sallallahu alaihi wasallam sai an tattaro gare shi quwwata aridatul badiya. Quwwata aridatul badiya. Kun san malam, in mutum ya tashi kauye yana da bambancin dan birni fa. Mun gane ko? To malam ce saboda wannan sai Allah ta tattaro ga annabi sallam quwwata aridatul badiya, a ƙarhin daɗin magana na mutanen ƙauye, wa jazalatuha, da kuma kabararren magana tasu. Wanda yake ƙauye malam yana da kabararren magana. An ce kabararren magana wani salon zance na habaice habaice, kamar misali mun kai satin da ya gabata. Yanzu ka ce kana son iya karin magana da kuma sanin sunaye wasu abubuwa, in ka ce na cikin tawa za ka tambayan mutane sai ka rasa sunayensu, amma da ka shiga ƙauyuka sai ka samu sunayensu. Kana takama kai bahaushe ne ɗan tawa, sai a bashe ka da wasu kalmomi. Ya gani? Shine wa jazalatuha, da kuma kabararren maganarta. To yanzu misali an ba shi irin wannan na mutanen ƙauye, amma wa nasa'atul alfazil hadira, abin hadira, da kuma tataccen magana ta mutanen birni. Mun gane ma'anar? Ga ƙarhin magana, daɗin ƙarhin magana da kuma buwa babba kabrarra, Ba ta aibi ba, to da kuma tatacciyar magana ta mutanen birni kenan, ta ko'ina ya haƙar 'yan ƙauye da 'yan birni kenan wajen magana. Abin nan waraunaqu kalamiha, da kuma ƙayatattan magana ta 'yan birni kenan, duk an hore ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka bar wannan, mala ya ce ilatta ayyidil ilahi, kuma ga ƙarfafa ta Ubangiji, kuma ga abubuwan da Allah ya ƙarfafa ba waɗancan abubuwan da Allah ya haɗa mai, kuma ga ƙarfafa wanda Allah ya ƙarfafe shi da ita, shine ta'yidil ilahi, ƙarfafa ta Ubangiji. Allazi wanda madadahu wahayi, wanda yadda ɗaya shi da wahayi, yadda ɗaya shi da wannan da wahayi, an ta daɗi ne da wannan, an ta ƙara mai, an ta ƙara mishi. Allazi wanda la yuhitu bi ilmihi abin nan bashariyun, wanda wani mutum bai iya kewayewa da iliminta, abin da an ka ba Annabi. Wa qalat Ummu Ma'badin, hadisi na ƙarshe, hadisi na Ummu Ma'badin radiyallahu anha, Allah ƙara mata yarda, ba ga ina Abdurrahman ko ya nisa. Qalat Ummu Ma'badin fi wasfiha lahu, Ummu Ma'badin a cikin siffanta magana Annabi da ta yi shanan, a cikin siffanta magana Annabi da ta yi, ta ce hulul mantiqin, Annabi yana da daɗin zance, ma'ana magana Annabi tana da daɗin, yana da daɗin nutsuki, akwai daɗin furci ga magana Annabi sallam, kuma fasulun magana ce rarrabe, komi dambalancin mutum dai sai ya gano abin da magana take nuhi. La naza'un, ba kaɗan bace, an ce la naza'un ba kaɗan bace, mun gane ba kaɗan bace kenan. Nan malama sun ta ce ba kaɗan bace, ma'ana har kai baka iya lisa adadinta. Mun gane magana ce zai ma kaɗan, amma in ka ce ka rarrabe ta baka iya lisa adadinta. Wala hazrun, kuma ba mai yawa ba ta zubo maka ta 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 takaitatta ce, amma in ka ce kai tafsiri kinta baka iya gano adadin yawanta. To kuma ba ta zubo ma yake ta yi. Ka san yanzu wani ma zaka ma hira da kaga wani ma zaka wurin ka hira, in akwai aiki gaba gare kai, ka san da cewa inna lillahi wa inna ilaihi, kawai ka san mina suna Sudana ake cewa ko Sudana zaka ta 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 ta, he ka gaji da shi. To shi Annabi ba haka yake ba, shine wala hadrun, ba mai yawa bace ita zuwo maka ita. Ka anna mantiqahu, ka ce furucin manzon Rahmat sallam ko in za ka misalta shi kamar me a kharaza ko kharazatun abin nan nuzumna, kama abin nan kharazatun nuzumna, kama wasu abubuwa ne abin nan me ake cewa jauhari ko jauhara, kamar jauhariyu ne wanda anka tsara shi, anka gyara shi da kyau, kamar jauhari ne wanda anka tsara shi, anka gyara shi da kyau. To haka magana Annabi take sallallahu alaihi wasallam. Wa kana jahira sauti, kuma Annabi ya kasance mai bayyanannen sauti ne, ba shi ma magana can ciki ciki, sauti ne bayyananne ne. Hasanun nagamati sallallahu alaihi wasallam, mai kyakkyawan sauti, ainihin nagama kamar kace magana, mai kyakkyawan magana ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi na Ummu Ma'badin shine kuma ƙarshen wannan fasali, sai fasali na shidda wanda za mu tashi wani sati insha Allah. Yau darasi na nawa ya mu tashi na 22 ko? To ga kenan nan yadda za ku fassara shi da ya ce karazatun nuzimna, kamar kenan jauhari ne wanda mi an ka mi an ka binna an ka tace. Ko ka ce an ka tsara dai, kamar yadda muka ce, kamar jauharin da an ka tsara. Kenan sai karatu na gobe ko? Karatu na kitabu zuhur insha Allah. Kenan alfasa abin nan fasali na shidda za mu tashi wani sati. Sharfu nasabi abin nan nasabihi ko sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakuna mu, Allah ka san su, ka san bukatocin mu. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi.
Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina. Ya Allah, wannan abinci da muke ganin gashi nan ya kai, Allah ka saya mana albarka a cikin sa. Wanda bai yi da kai ba Allah ka mana shi lafiya. Allah ka saya mana albarka cikin abin da ka ba mu na abinci. Ya Allah, wannan masassarin ne da ake ciki da ciro ta rashin lafiya daban-daban, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya Allah ka kara mu da tijari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi kansu Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau Allah kyauta makoman mu. Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.